Me hukuncin mace ta je kasuwa sayayya? Idan ta yi fita ta addinin musulunci, ta sanya hijabi, kuma duk inda za ta yi turmutsutsu da maza ta kauce musu, kuma ta je abin da ya kai ta ta saya shi ta je ta saya, kuma bata ba da fuska suna musayar magana ita da wanda ta je sayayya wajensa ba, sai abin da ya shafi nawa ka saya, nawa aka sayar, babu wani laifi akan ta ta yi wannan. Amma mace ta yi fita wadda take ba ta musulunci ba, ko ta je da gangan ta rinka kutsawa cikin maza don a shafa jikinta ta shafa jikinsu, ko kuma ta je su riƙa maganganu na batsa ita da wanda ta je sayayya wajensu, ta saki fuska ta zubar da mutuncin mijinta, wannan bai halatta ta je kasuwa ba. Duk wanda ya san matarsa a haka take bai halatta bai bar ta ta je kasuwa, dan ba ta da kamun kai, ba ta da kunya, ba ta da tsoron Allah ta tare da ita. Amma haka in dai mace ta je kasuwa ta tsare duk ka'idoji da ya kamata ta tsare, ba ta yi laifi ba. Har lokacin annabi mata sun riƙa zuwa kasuwa suna sayayya, ba ma kasuwar musulmi har kasuwar arna. Dan dalilin yaƙin Banu Nadir, Banu Qainuqa, wata mace ce ta je kasuwar Yahudawa sayayya, ta durkusa tana taya waɗansu kaya, sai wani ya zo ya taka zananta da gangan bata sani ba, da ta tashi miƙewa sai ta miƙe tsirara. Wannan ƙara da ta yi an keta mata mutunci shi ya kawo jihadi. Sai da aka tarwatsa Yahudawan aka kore su daga Madina, tunda a kasuwar su aka yi wannan. Mahallu shahid da sai annabi ce inda zuwa kasuwa ba kyau, kar wadda ta ƙara zuwa kasuwa daga yau, to kuma bai shelanta haka ba. A taƙaice dai idan mace za ta je kasuwa ta tsoron Allah, ta kame bakinta, ta yi shiga mai kyau, ta tsare mutuncinta, ta tsare mutuncin addinin musulunci, ta tsare amanar mijinta.